Shirin kifar da gwamnatin Iran. Amurka da Isra'ila na iƙirarin tura dakarun ƙasa domin mamaye Iran, amma idan ka tsaya ka yi nazari da hankali, za ka ga cewa hatta waɗanda suka saba kare Amurka yanzu sun yi shiru, domin sun gane cewa wannan matakin ba hauka ba ne kaɗai, babban kuskure ne da tarihin duniya ba zai taɓa mantawa da shi ba. Idan har akwai wasu masu hankali da suka rage a kusa da Trump, ya kamata su gaya masa cewa tura sojoji cikin Iran ba kamar shiga Iraq ko Afghanistan ba ne. Iran ba ƙasa ba ce irin kowacce ba, wata gagarumar katanga ce ta halitta wanda Allah ya kewaye ta da duwatsu masu wuyar ketawa, waɗanda ko motocin yaƙi ba za su iya ratsawa ba cikin sauƙi. Bari mu yi wani lissafi da zai baka tsoro. Idan sojan Amurka ya ce zai shiga Iran ta ƙasa, zai tarar da kansa a gaban duwatsu waɗanda sai dai ya taka da ƙafa ko ya hau raƙumi. Kuma ko da ya ƙetare waɗannan duwatsu, zai faɗa cikin ƙatuwar sahara wanda Iran ta riga ta san kowane lungu da saƙonta. Amma lissafin Trump daban yake. Yana tunanin zai iya tura sojoji ta sama su sauka da lema. Wannan shine babban wauta, domin kafin ma sojan ya baro sararin samaniya ya riga ya zama abincin makaman Iran. Sun taɓa ikirarin suna da jirgin F-35 Stealth wanda ba a gani. Amma dakarun Iran sun kakkaɓo shi da wani tsohon tsarin tsaro mai rahusa. Wannan ya nuna wa duniya cewa dukkan farfagandar cewa muna da iko da sararin samaniya ƙarya ce kawai ta gidan talabijin. Abin da yammacin duniya suka kasa ganowa shine wannan yaƙin yana ruguza daular da suka daɗe suna taƙama da ita a matsayin gidan aljanna, yayin da sauranmu muke daji. A karon farko a tarihi, mutanen gidan aljannan sun yi koyi cewa su ma za a iya taɓa su, su ma za a iya kunyatar da su, kuma su ma za su iya rasa yaƙi a gaban idon duniya. Trump yana zaune a can sama, wataƙila ma ba a gaya masa gaskiyar abin da yake faruwa. Yana sa ran cewa sojojinsa na Delta Force za su sauka su rinƙa harbin mutane yadda suka ga dama. Sun manta cewa Iran tana kallon Isra'ila kamar ƙaramin yaro. Duk abin da ta ce za ta yi mata, ta yi mata shi. Idan sojan Amurka ya yarda ya nufi Iran, to ya kamata ya yi bankwana da iyalinsa tun a filin jirgi, domin idan bai mutu a sama ba, to zai zama ɗan kallo a gidan yari. Wani abin dariya shine yadda ake maganar wai za a ƙwace tsibirin Kharg Island. Gaskiya duk wanda yake tunanin hakan yana buƙatar taimakon gaggawa na ƙwaƙwalwa. Iran ba ma sai ta tura sojoji ba, kawai tura dubban drones za ta yi su rufe sararin tsibirin. Amma matsalar ita ce, mutane da yawa sun daɗe suna shan ruwan farfaganda. Har ta kai ga idan kana son nuna musu gaskiya sai su rinƙa ƙinka. Kamar yadda ake cewa, za ka iya kai kan raƙumi ruwa, amma ba za ka iya tursasa shi ya sha ba. Mutane da yawa ba za su taɓa farkawa ba har sai ƙasƙancin ya kai 100%. Yanzu haka ƙasƙancin Amurka da Isra'ila ya kai kashi 80, kuma ya fi dacewa su tsaya a nan. Idan har suka kuskura suka tura soja guda ɗaya cikin Iran, to lallai duniya sai ta nemi sabuwar kalmar da za ta bayyana matakin kunyar da za su shiga. Iran tana koya musu darasin da ba za su taɓa karantawa a littafi ba. Darasin cewa ba kowane zaki ba ne kake taɓa gemunsa ka fita lafiya. Wannan yaƙin ba na makamai ba ne kawai, yaƙi ne na ruguza duk wata ƙaryar da aka daɗe ana yi wa duniya tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu. Amurka tana ganin ita ce mafi ƙarfi, amma a yau Iran tana nuna mata cewa ƙarfi yana ga wanda yake da gaskiya da kuma kishin ƙasar. Ƙarfi yana ga wanda yake da gaskiya da kuma kishin ƙasarsa. Idan baka zama analyst ba, to za ka zama abincin farfaganda. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.